إلا أن يشاء الله ربنا، وسع ربنا كل شيء علما.
Bisa jagorancin shugaban ƙungiyar Kitabuwar Sunna Maraɗi Alhaji Ibrahim Isa na Gusau da shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Kitabuwar Sunna Maraɗi Sheikh Salihu Abdullahi da shugaban alaramomi Alarama Kamis Abdullahi da shugaban agaji Alhaji Umar Adam.
وسع ربنا كل شيء علما.
An shirya kuma za a gabatar insha Allah wani gagarumin wa'azi na mata zalla mai kumshe da nasihohi masu tsada, gyara kayanki tare da jan hankali bisa karantarwar sunna.
على الله توكلنا، ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
Malaman da za su gabatar da wannan gagarumin wa'azi sun hada da Shek Alhaji Zakariya Agaji da Shek Suleiman Jariri Ɗangazon da Alarama Kamis Abdullahi da Alarama Nu'uman Usman.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون.
Za a gabatar da wannan gagarumin wa'azi ranar Lahadi 8 ga watan Oktoba 2023 a nan makarantar Sheikh Sani Abdu Galadima da ke kusan tsohon gidan marganyi Alhaji Ahmadu Sabon Kuɗi daidai ƙarfe 9 na sahi.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Masu tarban baƙi akwai Malama Balki Rabi'u da Malama Uwani Yahaya da Malama Huraira Musa da Malama Uwani Unwala da Malama Maryamu Mufida da Malama Rashida Unwala da Malama Aisha Suleiman da Malama Amratu Suleiman da Malama Aisha Ɗan Kabaru da Malama Mare ta Baban Gona. Shugaban gayyata Sheikh Sani Abdu Galadima.
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها.
Wannan sanarwa tamkar gayyata ce ga duka illahirin mata na garin Maraɗi da kewaye.
الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
Allah ya ba da ikon zuwa kuma ya ba da ikon aiki da abin da za a saurarawa. Amin summa amin.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم، فكيف آسى على قوم كافرين.